Batun rage farashin siminti dai batu ne da har yanzu yake tamkar shafa labari a wajen wasu 'yan kasuwa masu sayar da simintin, waɗanda suka ce har yanzu ba su samu wani cikakken haske kan wannan lamari ba, dangane da yadda su suka karɓi siminti daga manyan 'yan kasuwa. Alhaji Labaran mai sayar da siminti ne a birnin Yamai, ya ce gaskiya matakin an rago shi ne wajen tsari.
Farashin sima muna jira daga wajen manyan mu da harkar ta kasance, tunda mu yawancin mu duka ajiya ne ake, sai ka sai da ka kai. To ka ɗauko kayan mutane jika 74, an ce ka sai da 55, kenan dole jira za ka yi ka yadda mai gida zai ce ma ko. Amma mu rage gaskiya mun ji daɗin rage mai tsarin da aka yi ne mu haka nan gaskiya ba yi muna adalci ba gaskiya.
Da yake magana, Mamman Nuri, shugaban ƙungiyar ADD sai wadata ta masu kare hakkin masu saye, ya ce lalle wannan mataki ya fuskanci turjiya daga 'yan kasuwa ga masu saidawa guda-guda ko dalla-dalla, inda ya yi kira ga manyan 'yan kasuwa da su sasanta da ƙananan 'yan kasuwa masu ɗaukan siminti daga gare su.
Ka san lamari in ya zamanto na jama'a ne, akwai 'yan ɓata gari wanda suke tsamanin a'a, su wannan farashi bai shahe su ba. Ya kamata a sa hukumomi wanda za su yi larwai bisa bibiyar farashin, a ga wa yake bin farashin wanda aka tsaida, a ga wanda bai yi. Dai wannan abu saboda al'umma ne, kuma kowa san bana an samu muguwar ambaliyar ruwa, gidaje barkatai sun haɗi da muke tsamanin taimako ne aka kawo al'umma, yadda kowa zai samu bakin gwalgwado. In katanga ce za ka yi, ɗaki ne za ka yi shi na siminti tun da ya inganci.
Nayusa Jimrau shine mai baiwa ministan kula da harkokin kasuwanci shawara, inda ya ce tuni suka ɗauki mataki na sa ido a ko'ina a faɗin ƙasar ta Nijar.
Mun tara dukkan masu kamfanukan siminti da kwastoma da masu karɓar haraji empo da mu ofishin ministan kasuwanci da su masu oda siminti wurin kamfanuka, abin da muka ce ma grossist. Mun gane ma juna, mun fahimta da juna. Nan Yamai mutane sun fara sayan simintin su a jikka 55. Mutane su iya ganewa ke kuduri na sai da siminti a faɗin ƙasa, radda an ka samu kuduri hannu ran ya fara aiki.
Har ya zuwa yanzu dai lamarin zai kasance cike da sarkakiya, muddin dai tsakanin manyan 'yan kasuwa da ƙananan da ke ɗaukan simintin da gare su ba samu cikakkar fahimta ba, kamar yadda aka gani a baya kan batun rage farashin shinkafa. Koma da yake ga fannin siminti lamarin ya sha bamban.